Sabuwar takaddama yayin da tsagin jam'iyyar APC a matakin anguwa ya sake dakatar da Ganduje a jam'iyyar. Jam'iyyar ta ɗauki matakin ne bayan wani tsagin jam'iyya a Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta musanta dakatar da Gandujen. Yayin da yake zantawa da manema labarai, sakataren jam'iyyar a anguwar Ganduje, Jafar Adamu Ganduje, ya ce sun ɗauki matakin ne a madadin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar. Jafar ya ce sun dakatar da tsohon gwamnan ne kan zargin cin dunduniyar jam'iyyar da ya janyo mata rashin nasara a zaɓen 2023. Ya ce cin amanar jam'iyyar da ya yi ya janyo rashin nasara, musamman a zaɓen jihar Kano da aka gudanar, kamar yadda yake a rahoton The Guardian. Adamu, wadda ɗan uwa ne ga Ganduje, ya ce ayyukan tsohon gwamnan ya kawo rikici a jam'iyyar da ke neman wargaza ta, ya kuma zargin Ganduje da rashin biyan kuɗin jam'iyyar, wadda haka ya saba dokar jam'iyya ce. Mu ne ainihin shugaban jam'iyyar APC a gundumar Ganduje, kuma ba mu tare da Ganduje. Mun sake dakatar da shi kan wasu dalilai da dama. Na farko, mun dakatar da shi saboda kawo rikici a jam'iyyar tsakanin membobin jam'iyyar a matakin anguwa. Wani babban dalilin shine cin dunduniyar jam'iyyar da ya yi a zaɓen 2023, wadda ya yi sanadiyar rashin nasarar ta a jihar, inji Jafar Adamu. Sakataren jam'iyyar ya ce duk waɗancan ɓangarorin guda biyu da ke cewa su ne shugabannin jam'iyyar ba gaskiya suke ba, kuma na bogi ne.